Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 25. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci, sannan ku yi sharing ma abokananku, sannan ku danna alamar like da comment. Mun ci gaba da zama tsakanina da Kamal da kuma Jamila, kowace a cikinmu yana bata hakkinta daidai gwargwado. Kamal baya taɓa nuna min ga abin da ke tsakaninsa da Jamila, kuma baya min maganar ta idan ina tare da shi, kamar yadda ita ma Jamila baya gaya mata abin da ke tsakanina da shi ko ya yi mata magana ta idan suna tare. Yana ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninmu. Tsakanina da Jamila kuwa zama ne na babu yabo babu fallasa. Wata ran a yi daɗi, wata ran kuma in yi tsiyar ta jiyo mata, ko magana ne mata ba ta amsawa, sai dai ta yi ta yaɗa man habaici iri-iri. Wani zubin uban gayyar ma, wato Kamal, rashin mutunci take ta masa ko a gabana ne. Hakan da take yi sai na ji yana so samun rai. Bana son in ga tana ma Kamal rashin arziki, saboda yana da ƙoƙari wajen tsare hakkokinmu da haƙuri da mu. Akwai ranar da girkinta ne a cikin satin, muna zaune a babban falo dukkanmu, lokacin Hisham ya yi bacci, kallo muke yi tare da ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan, saboda Kamal ne ya ce duk lokacin da girkin ɗaya daga cikinmu ya zagayo, to za a dinga ɗaukar rana ɗaya a kwanakin kowace a dinga zama a falo tare da daddare ana hira, hakan zai ƙara mana shakuwa da juna da zaman lafiya. To wannan ranar girkin ya kama na Jamila ne, yayin da Jamila wayar take hannunta tana chatting da ita, sai zabga murmushi take, idanunta na kan wayar, ta ki juyowa ma ta dubi mijinta balle a hirar da ita. Kuma fa ranar girkinta ne, sai ta yi banza da mijin, ba wani kulawa. Ni kuwa yana jana da hira, amma gudun magana ya sa bana amsa masa sosai, kar Jamila ta ce ran girkinta ne amma na kanainaye mata miji. So na yi ma in tashi in tafi in kwanta, amma Kamal ya hana ni. Da na yunkura zan miƙe sai ya girgiza min kai, ya langwabe kai, wai kar na tafi, bai gaji da gani na ba. Kamal ne ya dubi Jamila ya ce, "Maman Hisham, taimaka min da ti a kicin ɗin falon nan mana, ina son in sha kafin in kwanta." Jamila ta yi masa banza ta ci gaba da abin da take, har ya ƙara buɗe baki ya maimaita mata. Buɗar bakinta idan tana kan wayar sai cewa ta yi, "Kai ka fiye saka mutum aiki wallahi, ina da abin yi yanzu, ka jira ni in gama in za ka iya, in kuma ba za ka iya ba ka je ka haɗa da kanka kawai zai fi maka." A lokacin gaskiya sai da na ji haushin Jamila yadda ta yi wa Kamal. Tausayin Kamal ɗin kuma ya kama ni, ganin yadda ya yi sakato fuskarsa da damuwa, ya ma rasa abin cewa. Gaskiya Jamila na shuka tsiyarta ganin ta samu Kamal a arha. Ban yi niyyar shiga maganar ba ganin tsakaninsu ne na mata da miji, amma kuma sai na ga ya kamata in nuna wa Jamila cewa Kamal fa yana da daraja da mutunci ni a idona, saɓanin ita da take shakulatin bangaro da mijinta. Na dube ta na ce, "Haba maman Hisham, abin da kika yi bai kamata ba wallahi. Yanzu har chat ya fi amfani a gare ki akan aikin mijinki. Wallahi ki ji tsoron Allah ki daina abin da kike yi. A ce mijinki ba shi da wata kima a gunki duk zaman ku tare, har ni da na zo cikin ku daga baya in gane abin da kike masa. Haba maman Hisham, don Allah ki daina abin da kike yi." A harzuka Jamila ta juyo har da miƙewa tana nuna ni da ɗan yatsa, tana magana cikin kumfar baki, "Ke ƙaramar mara kunya, ba na son iskanci da rainin wayo. Na wulaƙanta shi ɗin, ki yi maganin abun mana. Haka kurum ki aure min miji ki zo ki nuna min kin fi ni sanin darajarsa, ni da mijina kuma ɗan uwana. Ba zan haɗo shayin ba, ai kina da hannu, ki je ki haɗo masa mana, tunda kin fi ni son sa da ganin darajarsa." Na yi murmushi mai ciwo, kaina na sarawa saboda bana son hayaniya. Na kalle ta nace, "Ki haƙuri, ba dan in ɓata miki rai na yi magana ba, shawara ce na baki tunda ba za ki ɗauka ba kuma shikenan. Hausawa sun ce gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba, kuma in dai ti ne zan je in dafo masa, ba sai kin faɗa ba, abin da ya fi haka ma zan masa tunda ni na san darajarsa da mutuncinsa kamar yadda ya san tawa darajar da mutuncina.
Ba kuma tsayawa sauraron ta ba, na miƙe na shige kicin ɗin na fara hidimar dafawa Kamal shayi baki mai kayan ƙamshi. Na bar Jamila tana ta sababi da masifar tamkar ta amayo kayan cikinta don kururoto. Kamal kuwa ya yi niyyar dakatar da mu, sai dai ya ce bari ya ga yadda wasan zai ƙare. Babu abin da ya kayatar da ruhinsa irin yadda na nuna na damu da shi. Ya sani hakan zai kular da Jamila. Jamila na tutiyar tana son Kamal, amma kuma bata iya kula da shi ba kwata-kwata, sai kishin banza ta iya. Limshe idanu Kamal yayi, ya maida kansa ya kwantar a jikin kujera yana sauraron tijarar Jamila. Zuciyarsa kuma na gun Safa da irin kyautatawar da ta fara yi masa. Gashi dai ba girkin ta ba ne, amma tana yin abin da mai girkin ta kasa yi domin ta faranta masa ransa. Tabbas kuma ya ji daɗi, darajar ta kuma a ta kai kololuwa a zuciyarsa. Na gama haɗawa na zubo masa a kwaf, sai da na fifita ya saisaita zafin ya ragu, sannan na fito daga kicin ɗin. Har lokacin bakin Jamila bai yi shiru ba, sai sababi take wai na yi kaɗan in zo in nuna mata na fita son mijinta, alhalin tare na gansu. Gabansa na zo na ajiye shayin a hankali, na ce, "Ga tea ɗin ya kammala, ya kammala fa, ka sha ka ji, ka sha ka ji yayi daɗi," na faɗa ina masa ƙayataccen murmushi da nuna ban ma damu da Jamila da ke gun ba. Ɗagowa ya kalle ni, yayi min wani kallo mai ma'anoni da yawa. Kallon ya haɗa da saƙon godiya da na soyayya da burgewa tare da tausayawa. Ya kuma lumshe idanu ya buɗe su a kaina ya ce, "Ƙamshinsa kaɗai ya tabbatar min da daɗinsa, musamman da ya kasance duk abin da zai fito daga gare ki to mai daɗi ne, kamar yadda kika kasance mai daɗi." Kamal ya faɗa min wannan kalaman dan Jamila ta ji haushi, shi ma ya rama tozarcin da take masa a kullum, kuma ko a gaban waye ba ta shakkar yi masa. Ai kuwa ta shaƙa, don kuwa da sauri ta yi wajen mu buguzum buguzum tamkar ta hantsile, ta sa kafa ta yi bol da kofin shayin, gaba ɗaya ya zube har yana zuba a kafata. Cikin bala'i ta ce, "Idan ka sha shayin nan ka ce ni tsinanniya ce, yadda ba zan haɗa ka sha ba, ita ma ba za ta haɗa ka sha ba. Ku ji mara yarinya, ni zaki nuna wa karuwanci? To na fi ki iyawa daga ke har mai ɗaure miki gindin. Aikin banza, aikin wofi, wallahi kun yi kaɗan ku kawo min iya yi da sanabe, kuma idan baki wasa ba sai na yi maganin ki a gidan nan." Haka Jamila ta ta masifa tana faɗar kalmomin ɓatanci a kaina. Ni kuwa takaici biyu ya haɗa min, shayin da ta zuba min a ƙafata da ambatar kalmar karuwa da ta yi a kaina. Ƙafata banda zugi babu abin da take yi. Hankalina duk ya tashi ganin irin bala'o'o'in da take akan abu kankani tamkar dai ba laifinta ba ne. Durƙushewan Kamal yake a gabana, ya kamo kafar yana dubawa. Ganin yadda kafar ta yi ja, hankalinsa ya tashi. Lallai ya ƙara tabbatar da cewa Jamila ba ta da hankali. Haka kurum za ta ƙona masa mata ta sa ya shiga uku? Kamar ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, kuma ya sani haƙurin da yake da Jamila shi yasa take ƙara ci gaba da rashin mutunci san ranta, tana ganin babu abin da ya isa ya yi mata. Yana miƙewa bai yi wata wata ba ya zabga wa Jamila mari, abin da bai taɓa yi mata ba. Cikin matuƙar fusata jikinsa na karkarwa ya ce, "Wallahi Jamila, duk cin kashin da zaki min, kada ki yarda ki ce zaki taɓa min matata, kamar yadda ita ma ba zan lamunci ta taɓa ki ba ko ta ci zarafinki. Banda tsabar wulakanci ki zuba mata shayi a kafa, salonki kona take jaza min bala'i. Baki da hankali Jamila, wallahi baki da hankali, kuma ban san yaushe zaki yi ba, tun da gashi har kin hayu amma baki nutsu ba. Na ce ki min abu amma kin ki. Menene laifinta ita dan ta ga daraja ta da kimata ta min abin da kika kasa yi a matsayinki na babba, karamar da kike rainawa ta yi. Bana son tashin hankali da hayaniya, kin fi kowa sani haka ba ni da tsarin kai hannu na jikin matata da sunan duka, amma yau kin fusata ni, kin sa na mare ki. Kar ki fasa Jamila, ki ci gaba da munanan halayyanki. Allah yana kallon duk abin da kike yi. Ba zan miki baki ba, amma ki sani wallahi mata masu irin halayyanki suna tare da nadama mara amfani a rayuwarsu. Moyowa ya sungume ni ceke pad ɗina da ni, bai ko ƙara kallon inda Jamila take ba, ya bar ta riƙe da kunci tana hawaye masu zafi. Wai yau ita Kamal ya mara akan matarsa? Tabɗi jam, wallahi ba za ta yarda ba sai ta rama ta ɗaufansa, kuma akan Safa ɗin za ta rama, tun da ta fuskanci ya fi jin zafin a taɓa Safa akan a taɓa shi. Tana hawaye ta yi ɗakinta fu ta sa mukulli ta kulle don ma kar ya yi tunanin za ta bar shi shigo mata ɗaki bayan ya gama wulaƙanta ta. A tunaninta kenan ita bata ga laifin kanta ba. Kun san an ce Gwano baya jin warin jikinsa daman. Ni kuwa muna shiga ɗakina na fashe da kuka. Daman na kai zuciya nesa ne, bana son in yi kuka gaban Jamila, amma zuciyata ta gama ɓaci, ta zo kusa kiris nake jira. Kuka mai yawa na yi a lokacin saboda zama da Jamila ya fara isata. Ban taɓa sanin haka kishi yake ba. Komai za ka yi a gun kishiya ba ka yi daidai ba. Gashi har ta fara ƙoƙarin zuba min ruwan zafi da gangan da zafi da ɗan ganani da karuwanci, kalma mafi muni kenan. Kamal ya yi lallashin duniya, amma na ƙi yin shiru. Duk hankalinsa a tashe saboda baya son kuka. Ya soma cewa a ɗakina zai kwana ko don ya wanke min zuciya da soyayyarsa, tunda har lokacin Kamal bai kuma kusanta ta ba. Tun ranar farko ya fi so in warke gurin yayi normal, yadda za mu gurji amarcin mu har ni ma ya kai ni duniyar maji daɗi. Ya jima a ɗakina yana min rarrashin da ba zan iya tankwaɓewa ba. Kun san dai Kamal wajen lallashi da iya soyayya da tarairaya ba daga nan ba, sai da ya wanke min zuciya tsab da soyayyarsa. A ƙarshe ya rairaya min baitocinsa masu tsuma min zuciyata da san da sa ni cikin nishaɗi. Kamal bai bar ni ba har sai da ya ga na yi dariya, sannan ya ji farin ciki a ransa. Allah ya so kafar bata ƙone ba, sai ya shafe min zuma a wajen kawai, ya bani magani rage raɗaɗi. Bai bar ɗaki na ba sai da ya tabbatar na yi barci tukun, sannan ya yi min addu'ar da ya saba min, ya gyara min kwanciya, ya bar ɗakin. Yana taɓa ƙofar Jamila ya ji ta a kulle, alamar ta samu kulli. Bai damu ba, sai ya rabu da ita ya koma sashinsa da nufin ya kwana a can. Ya san Jamila fushi ta yi da shi, ita bata ga laifinta akan abin da ta yi ba, tana son take gaskiya saboda son zuciya. Zuciyarsa na kisikisa masa ya tafi gunsa fasu kwana tare, amma ya kau da kan ya kyau da hakan gudun saɓawa Allah. Ya san idan ya je kamar ya saci kwanan Jamila ne, kuma baya son abin da zai kai shi ga rashin adalci a tsakaninsu. Muddin kuwa ya kwana da Safa, ya san bai yi adalci ba tunda ba girkin ta ba ne. Kafin ya kwanta sai da ya ɗaura alwala na filoli, yana kai kukansa ga Rabbil Izzati akan ya shirya masa Jamila ta zamo mace ta gari mai neman aljanna, ta daina munanan halayyanta, sannan ta riƙe shi matsayin miji mai kima da daraja a gunta. Ya kuma roƙi Allah ya ƙara ba su zaman lafiya dukkansu, ya sa matan nasa su zame masa sanyin idaniya, su haɗa kansu, fitina ta daina tashi a tsakaninsu, shi kuma Allah ya bashi ikon tabbatar da adalci tsakaninsu. A ranar kwana ya cikin mafarkin Safa da ɗokin girkinta ya zagayo don a ci gaba da raya soyayya da don ta girma ta yi yaɓanya mai kyau. Ran da aka fara rabon invitation ɗin biki, a ranar Allah ya sauƙi Anta Hamida lafiya, ta samu ɗanta namiji mai kama da ya Ibrahim sak, kyakkyawa da shi. Ta hayu ne a asibiti, inda daga asibitin aka wuce da ita gidanmu saboda ranar suna ta ranar ne za a yi shagalin biki, shi yasa aka yi shawarar ta koma gida a yi komai a haɗe kawai, daga nan ta yi wanka gida, in ya so in ta yi 40 ta koma gidanta. Ya Ibrahim bai so haka ba dan baya son rabuwa da matarsa da jaririnsu, amma haka ya daure ya haƙura. A safiyar da ta hayu, a lokacin ya Ibrahim ya kira ni a waya ya sanar da ni hayuwar. Wayyo Allah, ihun murna da na yi har sai da ya Ibrahim ya cire wayar daga kunnensa gudun kar na fasa masa dodon kunne. Yana dariya yake ce min har an sallame su, za su wuce gidan mama yanzu. Ni kuwa kira nake, ya Ibrahim a gaida antina, a shafa min kan bebi, a miƙan gaisuwa ta gare shi kafin na iso, a ce babbar mahaifiyarsa na nan zuwa gare shi yanzu kaji. Ya Ibrahim ya ce baki da matsala amaryar Kamal, saƙonki zai isa yanzu sai kin zo din. Ya kashe wayar tare da sauke ta yana dariyar ɗokin da Safa ke yi. Yawan da na yi ashe Kamal da ke toilet yana wanka ya jiyo ni, da sauri ya kammala ya ɗauro towel ya fito dan ya ga ihun me nake yi. Ai kuwa ina ganin ya fito na tafi da gudu na faɗa cikinsa ina murna, na rungume shi gaba ɗaya, na manta da wata kunya, kuma ban lura tawul ne kurum ɗaure a jikinsa ba. Caccacumar da na yi masa ita ta sa muka faɗa kan gado da gangado ta baya, yana riƙe da ni kan ruwan cikinsa yana dariyar ganin irin murnar da ke tare da ni. Ya ce matata, irin wannan runguma da kika yi min ai sai ki sa in su mai don daɗi. Me kike wa murna haka ne? Me ya faru? Faɗa min kin ji Aisha na.
Ban damu da abin da ya ce ba, na kwanta ƙirjinsa da yake ciki da kwantattaccen gashi mai kyau, ga ruwan da ya yi wanka ya ƙara kwantar da shi lub. Ina wata irin dariyar murna na ce, "Yanzu aka min waya, Anta Hamida ta hayu, mun samu baby boy, har ma za su wuce gidanmu yanzu. Ina murna ne yau na samu karuwa, na yi ɗa, kuma ina murna ne saboda yau za ni gida, zan ga mamanmu, zan ga abbana, zan ga Samir, har ankulma zan gani." Ya sa hannunsa yana shafa bayana a hankali ya ce, "Amma ni na taya ki murnar fa matata, lallai yau ranar murna ne da farin ciki, antinmu ta hayu. Amma waye ya ce miki zaki je gida yau? Ke da zuwa gida ai sai ran suna, shi ma da daddare." Da hanzari na ɗago kaina ina masa wani kallo, hawaye har ya ciko idanuna. Na buɗe baki zan yi magana, ya sauri ya rufe min baki, ya juya ni na koma ƙasansa, shi kuwa ya koma sama na. Bakinsa ya sa daidai idanuna ya fara tsotsa hawayen da ke ƙoƙarin fitowa, ya haɗa da lasar fuskata. Idanunsa a lumshe, ɗago kansa yayi yana murmushi, ya kalle ni da idanunsa da suka fara sauya kala ya ce, "Kar ki yi kuka, wasa nake miki, ba zan so in bata miki farin cikin da kike ciki ba, sai dai in taya ki ma. In ina miki albishir zaki je gida yau, ki shirya sai mu fita tare in kai ki ko?" Na ji daɗin maganar sa har na sa hannuna na rungume shi, rungumar da na yi masa ta kuma hargitsa shi. Nan da nan ya kamo bakina ya fara kisan yana tsotsar harshe na. Hannunsa na yawo jikina yana shafawa, don ma rigar jikina ta hana shi sakewa, shi kuwa daman towel ne kurum a cikinsa, dan sauran kaɗan ma tawul ɗin ya kwance. Hannuna ya kamo ya ɗora kan mararsa yana shafawa, hakan ya ƙara iza wutar sha'awarsa, ya dinga sakin wani irin nishi yana nanata min kalmar "I love you" da wasu kalaman na musamman. Ban san na koma harshensa na fara tsotsa ba sai da na ji kamar na shirin haukace min a jikina. Ya kankame ni sosai, ƙoƙarin ɗaga rigata ya fara da ƙoƙarin cire min pant. Nan da nan na dawo hayyacina, na fara ƙoƙarin ture shi daga kaina saboda tuno azabar da na sha. Ganin yaƙi sauka sai na fashe masa da wani irin kuka. A lokacin har yayi nasarar ɗaga riga ta sama, kansa a tsakiyar ƙirjina yana wani irin tsotsa da lasar tsigar jikina. Tsigar jikina ta tashi gaba ɗaya, na fara karkarwa, wani irin daɗi na ratsa jikina. Kukan da nake ya sa shi ɗagowa a wahale yana duba na da shanyayyun idanunsa. A hankali ya kai bakinsa daidai kunnena yana min wata irin magana cikin raɗa. Hannunsa ɗaya na kan ƙirjina yana faman murza abin da ya fi so da shafa su. Ɗaya hannun nawa ya ɗora shi kan mararsa yana faman shafawa da dannawa kaɗan kaɗan. Cikin wata fitinarriyar murya ya ce min, "Please ki taimake ni in fitar da wannan abun da ya yunƙuro min dan ɗan namun marata ya fita, don Allah kin ji mai Aisha? Ni na san yadda nake ji, wallahi gaba ɗaya jikina a miƙe yake. Tsaya ki je ma kan na yi aune." Ya yi ƙasa da hannuna kan jikinsa yana sama da ƙasa da shi, bakinsa kan yana karkaɗa harshe na a gurin. Wani irin ihu na fara tamkar zan zauce, hankali na yi mugun tashi, na ji tamkar fitsari nake yi. Kamar kuwa babu bakin magana sai hawayen daɗi kurum yake sha tararawa. Lokaci ɗaya na ji ya kankame ni kamar ya karya ni, yayin da ya fara shiru shura kafafunsa a jikina yana nishi tamkar ransa zai fita. Hawayensa ya jiƙe kirjina Jacob, hankalinsa ya kwanta saboda releasing ɗin da ya yi. Yana kwance a kirjina, duk daɗi ya game mana jiki. A zuciya ta cewa nake, dama iya haka ake tsayawa, ba sai an ƙara da wannan azabar ba, abin ya fi daɗi. Kamal kuwa yana ta sa min albarka da yi min addu'a. Sai da ya sake wanka ya kuma yi wankan tsarki, ni ma ya haɗa min ruwa ya samu ya soma mu yi tare. Na ƙi sabida na san a toilet ɗin ma ba zai tsaya mu yi wankan ba, sai dai ya dame ni da soyayyarsa. Shi yasa da na yi wankan ni ma sai da na yi wankan tsarki saboda na ji abu ya fito a jikina sosai, shi yasa ban yarda da kaina ba, duk da ba sai Kamal ya yi da ni ba. Kamal ya taya ni shiryawa, ya busar min da gashi na da hand dryer, yana ta tsokana na duk inda na yi yana bi na da wani kallo na soyayya da aminci. Ni kuwa da ƙyar nake kallonsa saboda kunyar abin da muka yi yanzu. Na san na ba da gudunmawa sosai, to ai Kamal ɗin ne ya iya rikita mutum wallahi da soyayyarsa.
Mun gama shirin mu tsaf, sannan muka je yi wa an Jamila sallama. Ranar ta kula na har barka ta yi min ma da Kamal ya faɗa mata antina ta haye, domin ta ga Kamal ya ɗauki mata wuta akan abin da ta yi. Kwata-kwata ya daina yi mata walwala, ita kuma ba ta saba ba, shi yasa duk ta bi ta damu sosai, ta fara shiga taitayinta. A mota muna tafe yana jana da hira, ni kuma zumuɗi ya cika ni. Tunani na hidima ta ƙara yawa kaina, tun da gashi anti ta hayu, ga bikin da ke gabana, kuma ban ma san yadda zan kasa kaina ba. Muna isa ƙofar gidanmu sai ga Ankul da ya Abbas sun fito daga cikin gidan. Idanuna cikin na yaya Abbas, gabana yayi masifar faɗuwa tamkar ya faɗo ƙasa ya ruguje. A waje Kamal ya fakin, bai shiga da motar cikin ba saboda yana saurin isa gun aiki. Sarai ya ga su Ankul tsaye suna magana shi da yaya Abbas, amma duk da haka kamo hannu na yi kafin in fita daga motar. Yayi ƙasa da idanunsa yana min wani kallo. A hankali ya buɗe bakinsa ya ce min, "Yanzu kike son in shiga in ga baby ko in bari sai na zo ɗaukar ki?" Ni ma na dube shi ina shagwaɓa fuska na ce, "Ni fa kwana zan yi yau a gida, kar ma ka zo ɗauka na, gara dai ka shiga yanzu ka ga baby ko?" Wani miskilin murmushi yayi yana ƙura min ido ya ce, "Kwana kuma? A ina zaki kwana? Ke da kwanan gidan Abba kuma ai har abada. Dan ba zan iya bari ki kwana wani gurin ni ina wani gurin ba, gara ko ba a ɗakin ki nake ba ya zamto muna guri guda ni da ke. Da haka ki bar ma wannan zancen." Kallonsa na yi yana riƙe da hannuna sai murzawa yake. Na ɗan kwaɓa fuska na ce, "Amma ita maman Hisham da ta ce za ta kwana a gidan Hajiya rannan ka barta, amma ni zaka ce ba zan kwana gidanmu ba?" Hannuna ya saki ya tallabo fuskata da hannayensa ya riƙe yana jifana da wani kallo ya ce, "Jamila daban, Aisha daban, sai dai duk ɗaya kuke a wajena." Ragowar maganar na barwa zuciyata, don wani zubin ɓoye magana ya fi bayyana ta alkhairi. "Idan na bar Jamila ta kwana wani gun, ki sani ke dai ba zan iya barin ki ba idan ba wai babban dalili da ya sha kaina ba." Ya saki fuska ta ya juya min bayansa cikin wata irin murya ce, "Ga ankul ɗinki can da yayanki Abbas. Ki sani a yanzu ke matar aure ce, sai ki san cewa nauyi ya hau kanki na tsare mutuncinki da mutuncina. Dan Allah karki wani abu wanda zan ji zafinsa a raina. Da yanzu ba ɗaya ba ne, kuma ina son in ci gaba da ganin mutuncin Abbas da girman shi, amma fa sai da taimakawarki. Na nuna ni mijinki ne." Yana kammala maganarsa ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar don ya fita. Da sauri na kamo shi ina ƙoƙarin dawo da shi mazauninsa. Zuciyata ta yi ƙuna akan maganar sato. Me yake nufi? Yana nufin zargi na yake kenan? Bai san na daɗe da cire ya Abbas a raina ba, na ɗau ƙaddara ta, gashi ma har mun zama abu guda ni da shi. Ya Abbas ɗin da yake shirin auren yar uwata nan da sati ɗaya, ai yanzu babu wata alaƙa tsakanina da shi sai ta zumunci kuma. Jiyowa yana kallo na idansa cikin nawa har idanuna sun fara kawo hawaye. Sauri ya kau da kansa daga fuskata saboda baya son ganin hawaye na. Shi dai ya sani, Allah ya sani, yana da zuciya a kirjinsa, ba zai iya jure abin da ya jure da ba. Ya yi haƙuri iya haƙuri, kuma har ga Allah bai taɓa ƙullar Abbas a ransa ba, saboda ya san Abbas abin tausayi ne kuma ya yi jarumta. Sai dai gaskiya a yanzu yana jin kishinsa fa fiye da kima a zuciyarsa. Ko da ɗin ma ya sassauta kishin ne saboda ya yi wa Abbas halacci, ba wai don baya jin kishin a ƙirjinsa ba. Na fara magana cikin rawar murya ina cewa, "A yanzu ƙarƙashin ikonka nake, ko cewa kai gaisuwa kar ta shiga tsakanina da ya Abbas, wallahi zan bi umarninka. Sai dai bana son ka ci gaba da zargina a zuciyarka akan ya Abbas. Ni tuni na cire komai a raina, kuma kai ma ka sani, kuma shi ma ya Abbas din na san ya manta da komai. Kar ka manta cewa yau sati ɗaya ya rage shi ma ya zama ango kamar kai, kuma alfarmar da nake nema a gunka ita ce ka bar ni in yi hidima a bikinsa iyakar iyawata. Don Allah ka bar ni in saka masa alkhairi da alkhairin da ya yi min nima kaji." Ya yi murmushi ya ce, "Ba na zargin ki kuma ba zan taɓa zargin ki ba. Ni na san wa na aura, ai wallahi kin fi ƙarfin komai a gona, amma maganar bikin Abbas ki barta, za mu yi magana. Ni na san me nake tsarawa, kin ji? Kin ga yanzu lokaci na ƙurewa, ga su ankul tsaye, kar su ga mun jima a mota."
Ya sa hannu ya ɗago ya ɗan goge min hawayen idanuna, sannan ya sumbaci hannuna, ya yi min kyakkyawan murmushi, ya ce, "I love you." Na yi murmushi ne ma na kau da kai, ban amsa ba. Girgiza kai yayi, ya buɗe motar ya fita. A zuciyarsa yana fatan wata rana ni ma in furta masa wannan kalmar mai tsada. Ya buɗe min ƙofar motar, na sako kafata na fito a hankali. Na kalli inda su Uncle ke tsaye suna magana, yayin da kan ya Abbas ke ɗauke yana danna wayar hannunsa. Ya maki ɗago kansa balle mu ƙara haɗa idanu. Shi ko ya Abbas zuciyarsa ce ke faman bugawa tamkar ta faɗo ƙasa. Bai so gani na ba yanzu a halin da yake ciki. Na san mantawa da ni, amma sai gashi Allah ya yi haɗuwar mu a san da bai zata ba. Ya san tsautsayi ya kawo shi gidan, kuma ba wani abu ne ya kawo shi ba illa kiran da Abba ya yi masa akan ya zo za su tattauna wata magana akan sha'anin bikin. Ya je sun gama da Abban, shine Bashir ya rako shi waje, kuma suka yi gamda katar. Addu'a ya dinga yi a zuciyarsa yana maimaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim, ko ya samu zuciyarsa ta daina dukan da take yi. A hankali zuciyarsa ta sassauta masa. Da dariya Uncle ya ƙara so gare mu yana faɗin, "Barka da zuwa, my daughter. Yau nake ganin idon ki tun da kin yi ɗa ko?" Ya miƙawa Kamal hannu suna gaisawa. Ni ma da dariya ta na ce, "Uncle, ni ai na yi fushi da kai wallahi. Kun kai ni kun manta da ni tamkar lahira, kai da Samir, ko kula ku ba zan yi ba yau." Ya haɗa hannayensa alamar roƙo ya ce, "A yi min haƙuri ɗiyata, abubuwa ne suka min yawa. Kin san na kusa shigowa sahunku, zan angwance. Kullum mai tima na makale da ni, ta hana ni ziyartar kowa." Na riƙe baki na ce, "Kai Uncle, ƙawata ba za ta hana ka zuwa gona ba, kai ne dai baka zo ba kawai." Kamal na ta murmushin maganar mu har muka isa kusa da ya Abbas. Kamal ya yi masa sallama, ya ɗago kansa yana murmushi ya amsa, ya miƙo ma Kamal hannu suka gaisa, hannunsu sarƙe da juna, kowa fuskarsa da walwala. A sace na ɗan dubiya Abbas, sai na ga duk ya canza min tamkar ba shi ba. Har lokacin bai maida jikinsa kamar da ba, da sauran rama a tare da shi. Cikin girmamawa na tsuguna na ce, "Ya Abbas, ina kwana, ya su mami?" Kaina a ƙasa na kasa kallonsa. Ya yi wani murmushi ya ɗan kalle ni, sannan ya kau da kansa daga kaina. A hankali ya ce, "Lafiya lokan wata, an tashi lafiya, ya amarci?" Na ɗago kaina sai na gani Kamal yake kallo, sai na miƙe tsaye ina murmushin ƙarfin hali na ce, "Amarci ai sai ku ya Abbas, ku da kuka kusa amarcewa, amma mu namu ai ya wuce." A kaikaice ya dube ni ya ce, "Allah ko?" Na ɗauke kaina ina kallon fuskar mijina da yake min kallon ƙauna na ce, "Eh mana." Ya Abbas ya ce, "Hmm." Ya sunkuyar da kansa yana ci gaba da danna wayarsa yana murmushi. Cikin gidan na shiga ina cewa, "Ya Abbas, ka gaida min mami, insha Allah zuwa anjima zan so in gaishe ta." Kamar na biye da ni a bayana, na jiyo muryar ya Abbas mai sanyin nan na faɗin, "Mami za ta ji ƙanwata." Da gudu na shiga gidanmu ina kwala ma mamanmu kira, zumuɗin ganin takurum nake yi. Kamal na biye da ni yana min dariya. Kiran da nake mata ya sa ta fitowa falon da sauri. Ina shigowa na faɗa cikinta da rungume ta kamkam. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Allah sarki uwa mai daɗi, yaushe rabon da injini a jikin mama haka? Tana dariya ta ɗago ni tana kallon fuska na duk hawaye, ta ce, "Ke kuma me haka, daga zuwa sai kuka kuma?" Ta kalli Kamal da ke tsaye na faman murmushi ta ce, "Au Kamal, shashancin da take kenan har yanzu, kuka baya yi mata wuya ko?" Sun kuyar da kai yayi yana dan murmushi ya ce, "A'a mama, ta daina kuka ai yanzu ma, murnar ganin ki ne yasa ta kukan." Sannan ya tsuguna yana gaida mama da yi mata barka karuwar da aka samu. Mama ta amsa yayin da kaina ke kwance a kafadarta. Daɗi nake ji tamkar in shige cikin ta wallahi. Da sauri na miƙe ina cewa, "Mamanmu, ina masu jegon ne? Ban ji motsin su ba." Mama ta ce, "Kin gama shagwabar kin tuna da su? Suna ɗakin ku na da, baccin gajiya suke yi." Ta dubi Kamal ta ce, "Bari in kira abban ku, yana ciki bai fito ba." Ta yi ɓangaren abban mu yayin da na shige ɗakin mu da gudu, na tarar da antina bacci ita da bebinta. Da hanzari na matsa na ɗauko bebin a hankali gudun kar na tashi anti a baccinta. Na san baccin hutu take yi, ta sha gwagwarmaya yau. Fito da bebin na yi a hannuna, idanuna a kansa tamkar na lashe shi dan ƙauna. Ina fitowa kamar na miƙewa ya iso ya karɓe shi yana ta washe baki. Zama ya a kujera ya ɗora bebin a cinyarsa Sai faman kallon sa yake yi. Ni ma ban gaji da kallon bebin ba, shi yasa na raba gefen Kamal na zauna ina leƙen fuskar bebin. Kafaɗar mu na gogar juna ni da Kamal. Addu'a sosai Kamal ya yi wa yaron, sannan ya waiwayo ya kalle ni yana murmushi ya ce, "Allah ya nuna mana namu bebin mu ma haka." Ban san farin cikin da zan yi ba ranar, mai Ayusha. Na ko da kaina ina murmushi saboda maganar ta bani kunya. Mama da Abba suka fito. Da sauri na tashi daga kusa da Kamal na nufi Abba ina cewa, "Abba na." Yana murmushin gani na, ya riƙe hannuna ya zauna kan kujera, yayin da na durƙusa gabansa ina gaishe shi. Cewa nake, "Abba na, na yi kewarka wallahi, duk kun manta da ni ko?" A shagwaba yi maganar. Kamal ya gaida Abba, har lokacin jaririn na hannunsa. Cikin farin ciki Abba ya amsa masa, sannan Abba ya dawo da hankalinsa kaina ya ce, "Haba uwata, kin taɓa ganin inda ɗa ya manta da uwarsa? Kina raina kullum, ina tuna ki, in yi muku addu'a ba ranar da ba zan tuna ku ba uwata." Na yi dariyar ƙaunar mahaifina na ratsa ni. Abba ya ji daɗin ganin yadda na fara sakin jikina har na yi wani kyau na musamman kamar ba ni ba. Ya san kamar na kulawa da ni sosai. Abba ya kuma yi mana nasiya, yana ta sa mana albarka da yi mana addu'a. Ni dai ina lafe gefen Abba na yayin da Kamal ke ta amsawa da "Amin Abba, Allah ya ƙara girma." Da Kamal ya tashi tafiya, na karɓi jariri na bawa mama shi, kuma ya fita. Ganin idon su mama ya sa na bi Kamal don in masa rakiya. A baranda ya tsaya ya riko hannuna ya ce, "To ni zan tafi, sai na zo ɗaukar ki kenan. Ina buƙatar addu'ar ki, ki yi min kinji. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a, ya ci gaba da taimakonka a duk lamarinka, Allah ya buɗa maka ƙofofin alkhairi, ya baka halak ɗinka a ko da yaushe." Addu'ar da na yi masa kenan, kai na ɗauke a ƙasa saboda jin daɗin addu'ar da na yi masa. Kasa cewa komai sai dai ya girgiza hannuna. Na ɗago na kalle shi, sai na ga idanunsa da ƙwallar farin ciki a ciki. Ya buɗe baki a hankali ya ce min, "Na gode matata." Kafin ya tafi sai da na roƙi alfarman zan je gidan su Yaya Abbas in gaida mami, kuma zan je gidan su Amira ma tun da kusa ne. Kamal ya yarje min, sai dai ya ce min daga nan don Allah kar na kuma zuwa ko ina, baya son a ta kalle masa mata. Na amsa da to, sannan ya tafi yana jin kewata a zuciyarsa. Da anti ta farka kuwa mun sha hira, na kankama jariri da ƙyar nake ba da shi idan aka zo barka, dan ranar gidanmu cike yayi, ana ta zuwa barka har da dangin ya Ibrahim. Jariri da ya motsa zan damu anti akan ta bashi nono, har gajiya anti ta yi da mita ta a ranar nan. Su Salim da suka dawo daga islamiyyar safe tamkar su balla ni saboda murna ganina, shi da Ikram da yake Lahadi ne babu boko. Samir kuwa kin kula shi nai, sai da ya dinga min magiya da ban haƙuri, duk inda na sa kafa yana faman bi na zugui zugui, har sai da na kula shi tukun. Yayi ta bi na da kallo yana cewa wai na yi kyau da ni. Duk abin da ya rarumo kuwa ya kawo min ya ce gashi nawa ne. Ranar ko babu inda ya kuma fita, yana naƙune da ni muna hirar mu ta zumunci. Ina shirin zuwa gidan suya Abbas din sai ga mami ta zo barka. Kunyar ta ta kama ni, amma sai mami ta nuna kamar ma babu abin da ya faru, ta jani jikinta ta rungume ni tana kiran yata, "Na yi kewarki, a gida ya amarci?" Kunyar ta ta hana ni magana, tamkar in yi kuka nake ji ma. Mata mata mai karamci kenan mami Hafsat, ta yi sa'ar suruka ta gari. Ni ma Allah ya karkato hankalin tawa surukar ta ƙaunace ni da daraja. Mami ta ce min ya Abbas ne ya faɗa mata haihuwar, kuma ya ce mata ni ma na zo. Kayan barka mai yawa mami ta kawo wa Anta Hamida, su mama suka ta godiya. Mami kuwa ta yi wa auren fatan alkhairi kuma ta yi min addu'a sosai. Samir ne ya min rakiya gidan su Amira. Umman su Amira ta yi murna da gani na sosai, muka gaisa. Lokacin Amira ba ta nan, sun fita rabon katin biki. Ban daɗe da zuwa ba ta dawo tun da yamma ta yi. Amira kamar ta yi mai dan murnar gani na a gidansu. A falo muka bar Samir muka yi ɗakin ta, nan nake faɗa mata haihuwar anti Amira. Ta yi murna sosai, ta ce min, "Ƙawata, hidima ta yi miki yawa, ya zaki da mu ne? Ko dai gidi gidi baki za mu yi, kowa ya ɗauki kasansa." Na yi dariyar iskancin Amira. Kai, Amira yar iya ce wallahi. Na buɗe jakata na fito da wata dan ƙaririyar sarƙar gold, na siye ta ne sanda muka je Makka. Na bawa Amira cikin sirri, nake faɗa mata abin da za ta yi min da sarƙar. Na ce zuwa gobe idan komai ya kammala ta kira ni a waya ta sanar da ni. Amira za ta hau bincike. Na nuna mata ni dai kurum ta yi abin da na sata, ba na son tambaya ita. Ina Kammalawa da gidansu Amira muka dawo gida ni da Samir, yayin da umman su Amira ta ce, "Safa, ki yi wa mamanku barka, insha Allah da daddare za mu zo ni da Amira mu ga jaririn da mamansa." Sai dare Kamal ya dawo ɗauka ta. A lokacin suka gaisa da Anta Hamida da ya Ibrahim da ya zo gun matarsa da ɗansa. Kamal ya yi musu barka, uban kayan da ya ji gona barka kuwa, har sai da mama ta yi faɗin sun yawa a kai masa godiya mai tarin yawa. Ni dai ji na yi kamar kar na tafi, wallahi na ji daɗin gani na cikin yan uwana sosai, har da kuka na da za mu tafi. Mama na ta faɗin in dai kuka zan dinga yi to za ta hana Kamal ya dinga kawo ni. Haka muka isa gida, Kamal na aikin rarrashi. A washe gari da yamma Amira ta kirawo ni a waya, ta ce min komai ya kammala, ta ce min gobe za ta zo ta kawo min saƙon. Na ji daɗi, na yi wa Amira godiya sosai da fatan Allah ya bar zumuncin mu. Gari na wayewa kuwa da rana sai ga Amira ta kawo min saƙon. Nan muke tattauna shagalin bikin. Tsarin da aka yi wa bikin ya ƙayatar da ni, sun sauƙaƙa wa mutane. Za su yi kamu ranar Juma'a a tare guri guda, dina ma za su yi a tare ran Asabar, tun da kusan duk ƙawaye da abokanansu iri ɗaya ne. Sai kuma Lahadi idan an ɗaura aure sai kowa ya yi shagalinsa a gidansu, da daddare kuma a kai amare ɗakunan su. Ɗaurin aure ma gaba ɗaya za a yi a guri guda ne dan dai a sauƙaƙa wa mutane. Za a yi ne a babban masallacin da ke unguwarmu. Kafin ka ce me na fara shirin bikin ka'in da na'in. Dama tuni ɓangaren da ya shafi yayin biki duk Tima ta ba da an yi min. Ranar Alhamis Kamal da kansa ya kai ni gidan Zakiya, ƙanwarsa, ta yi min ƙunshi. Zakiya ta yi murna da zuwa na, ta iya ƙunshi sosai da gyaran jiki. Ai kuwa ta yi min, na fito fes da ni. Maƙotansu ana kitso, wata bayarabiya ta tsantsara min da zubo min har baya na, gwanin sha'awa, masha Allah. Ranar Kamal kamar ya cinye ni dan yabawa, yana ta yaba kyan halitta ta. Washe gari Juma'a, ran da za a fara bikin, tun sassafe na fara shirin tafiya gidanmu. Kamal ya yarda kullum zai dinga kai ni tun sassafe har a gama biki, amma ya ki yarda in dinga kwana, wai komai dare zai zo ya ɗauke ni. Haka dole na haƙura. Ina cikin shiryawa ya shigo ɗakin da wata jaka baka a hannunsa, ya zauna gefen gadon ɗakin, ya buɗe jakar, ya ɗago ya kalle ni. Ina bakin madubi ina sa yari a kunne na, ya yi min kyakkyawan murmushi, ya fito da ni da hannunsa ya ce, "Mai Ayusha, zo ki ji." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji mai Kamal zai ce ma Aisha. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.